Allah barakatuhu na yake wa na musulmin. Allahumma salli salatan kamilatan wa salamun ala sayyidina Muhammad. To anan da mu cigaba da fada fa'idodi da shawarwari da muka saba bayarwa kan wannan channel tamu mai albarka, Ya Sanan TV, akan dukkanin buƙatun 'yan uwa maza da mata. To yau dai mun karkata kan fannin wasu janibi da mun karkata fannin mata ba maza ba. To da kwanaki mun ɗan karkata kan fannin wasu. To su ma ya kamata yau ɗan ba da ƙarfin gwiwa kuma da shawarwari ga dukkanin 'yan uwa da abokan zama ko kuma abokan rayuwa. Shi ne muke bayar da shawara da sai da shawara da suke bayarwa da sauransu. Insha Allahu za mu ba da ƙarfin gwiwa sosai akan wannan al'amura. Sosai abin da ya sa muka ɗan dawo kan nasa akwai mata da suka yi yawan cewa akwai matsala ta ɗauke musu, ta ɗaukewar sha'awa ko kuma ta jin daɗin saduwa. Haka zalika mazan ma ba za su ji daɗi ba, dukan kowa da kowa dai ya cikin wani laluri ko kuma cikin rashin jin daɗi. Shi ne muka ɗan yi dogon bincike akan haka, shi muka ya kamata mu ba wa 'yan uwan mata gudunmawa kan wannan harka tasu ta lafiyar jiki da ƙarfin gwiwa kuma akan ci gaba da ba su fa'idodi masu amfani irin wannan. Shi ne muka ɗan karkata akan wannan fannin. Insha Allahu za mu ƙoƙari iya gwargwadon hali wanda Allah ba mu iko, za mu faɗa kuma ba da shawarwari da gudunmawa 100% akan wannan fanni da yardar Allah. A nan dai za mu dakata, ba za mu tsawaita ba saboda ƙarancin lokaci ko kuma ba mu son bidiyon ya yi tsayi domin kar mu takura ga masu kallo. To amma dai ga abubuwan da za a nema dai guda biyu biyu ne. Dukkan inda ka je ka Islamic medicine da akwai wani za ka ce a baka Roman, za ka gan shi garinsa ja, haka kuma ya san garin kanamfari. To duk wanda ya samu wannan garin kanamfarin, inda ya bi wannan tsarin zai yi, za a samu nasara kuma za a samu sauƙi. Yanzu ya samu garin Roman, za ka sami misalin cokali 7, garin kanamfari cokali 5, sai ka zuba shi a cikin ruwan ɗumi ka tafasa shi. In ka tafasa shi, sai ka tace, sai ka sha. Ɗaya safe, ɗaya da yamma. In ka ɗauki wannan tsawon kofi kofi haka tsawon sati ɗaya, to insha Allahu in matsala ce ta rashin ni'ima, ko ta rashin sha'awa, ko ta rashin jin daɗin saduwa, ko ta jin zafi. To in ka bi, in kika bi wannan fa'ida ɗin, in Allah ya yarda, ba da ƙoƙari kuma da himma akan wannan fanni da mutane ba su raja a kansa ba, amma insha Allahu yau zan ba da taimako a kansa sosai da sosai. Abin da ya sa mutane da yawa suke fama da yawan da gani wannan shi maganin da ake sanyi ya kasu kashi biyu, akwai infection, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyin jiki da sauran ƙashi. Amma duk wanda ya yi amfani da wannan tsarin da muka faɗa ko kuma hanyar da aka bi, insha Allahu zai samu nasara, kuma zai samu ja gaba akan al'amuransa sosai da sosai. Haka zalika kuma ya samu lafiya da yardar Allah. Kuma mutane masana bincike suka mana bincike wace inda ya kai wannan haɗin da aka yi, ka ɗauki tsawon wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi, misalin kwana 40 kenan da biyar. To insha Allahu akan wannan matsalar dai za ku rabu da sanyi ko mura ko tari, haka ko kuma sanyi na ƙashi ko kuma infection. To duk kusan kowane fanni ya tabbata ya taɓa. Abin za a nema dai ba wasu abubuwa ba ne, abu ne guda huɗu za a nema. Shi dai ga shi yadda za a yi kuma ga abubuwan da za a nema. Na farko za ka nemi furen zogale. Na biyu za ka nemi albasa ƙwara ɗaya. Na uku za ka nemi tafarnuwa. Na huɗu za ka nemi citta. Na ga guda huɗun sun kammala. Don ka nemi wani abubuwan guda huɗu, to ga hanyoyin da za ka bi ka haɗa su. Shi ne ka samu ruwa misalin lita 4. In ka samu misalin lita 4, ka samu cittan nan ɗanya, ka samu furen zogalen nan ko busasshe ko ɗanye, misalin gwangwani ɗaya. Haka zalika ka samu tafarnuwan nan kamar ƙwara ɗaya, ba ɗalli ɗaya ba, ƙwara ɗaya, kamar irin ƙududu ɗaya haka zan ce maka, ko kuma zan misalta maka dai. Kowa dai ya fahimta. Haka zalika kuma in ka samu cittan nan mai yatsu kamar ƙwaya ɗaya, to sai ka samu ka yayyanka, ka yayyanka su, ka yayyanka su. In ka yayyanka ka zuba su a cikin wuta.
Ka tafasa su, in ka tafasa sai ka samu ka juye su a cikin galan daman ka ga lita 4, kusan galan 1 kenan. To in ka samu wannan misalin, to sai ka samu kamar misalin da ka sha safe, ka sha da rana, ko kuma cika mai kamar ka sa uku da rana. Duk lokacin da ka samu ka ɗan ɗumama shi, sai ka zuba zuma a cikinsa domin yanayin sauran zafi da sauransu. Ka zuba zuma ciki ka gauraya, ka gauraya. To kana shan sa har tsawon kwana 40. To insha Allah duk wani sanyi da kake fama da shi ko kuma ciwo da kake fama da shi, to kun rabu lafiya da yardar Allah. To shine kana cikakken lafiya, kana da over high a lafiya. Amma a lalace da ace ka samu minti 30, to shine kyan lalacewa ga namiji. Amma santa ka wuce awa 1 ko fiye da haka, in dai matsala ce ta wannan, to ta zo ƙarshe. Inda aka bi wannan hanyar fa'ida da sauransu, ga su hanyar zaɓi shine hanyar da za a bi domin a warke. Abubuwan da muka kawo muku ne abubuwa ne masu sauƙi, ba masu wahala ba, kuma hanyar za a haɗa su shine hanya mai sauƙi, kuma ba hanya ce mai wahala ba. Sabida yiwuwar cikin yawan tambayoyin da 'yan uwa maza suke ta bamu, za ka samu mutum shi yana da ƙarfin sha'awa, yana da komai. Za ka ga in ya ga wata mace ya ga hankalinsa ya tashi, da ya ji kamar ya ne, ko kuma ya zo ga ko ta gifta ya ji shi dai ga sha'awar ne amma na taɓa jikinta ko kuma na kai ta ka samu tun kan ya kasance wanda ma ya yi release, kaga an samu babbar matsala. Kuma abin kunya ya faru a gun ɗa namiji. Kyan ɗa namiji ka samu awa 1 kana tindi tindi ba a samu shigar layi ba. To ga hanyar za a bi domin a magance wannan, 'yan uwana maza. Ku yi ƙoƙari ku bi wannan hanyar, shine hanya mafita ga lafiyar ku, ga kowa da kowa. Dukkaninmu dai kowa ya san dai kajiji. Haka zalika kowa dai ya san sidir. In ka je Islamiyya ka je a baka sidir da a baka. Akwai shi ana sayar da shi a shagon Islamic medicine. Sannan kuma kowa ya san kanamfari. Duk wanda ya samu wannan abun guda uku, to insha Allahu ya warke. Haɗa kuma da kuɗinsa na zuma. Inda aka wani matsalar ne ya samu lafiya kuma ba wata matsalar da ta sha masa kai. Abubuwan zai nema na farko in ya samu wannan, ya samu sidir kamar cokali 3, haka ya samu kajiji kamar guda biyar, haka ya samu kanamfari misalin cokali 2, ya samu kofi ya zuba ya kamar kofi 5 biyar ruwa ya bari ya tafasa, ya tafasa shi. In ya tabbatar bai zai wuce saura minti 30 ya sadu ga iyali ba, sai ya sha shi wannan tea ɗin nasa. Haka ya samu zuma ya sa mata kamar rabin cokali. Kyanta kuma wannan shi ma raba shi gida biyu. Ya raba shi gida biyu shi kenan. Ya sha haka safe, da rana ma ya sha. Amma ina wajen ma in ka sha zama wato ya hankali, amma kawai kyanta dai ka sha sau ɗaya kawai a rana. Da dare bai wuce minti 30 ba ka sha shi. Shine hanyar zaɓi domin a magance wannan matsala ta saurin kawowa. Ga masu yin tambaya su yi mana ita a comment section. Haka zalika ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, ga lambar WhatsApp ɗinmu nan. Sannan ga masu son shiga group ɗinmu ga yana comment section. Sannan ga masu tambaya.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.